Shin kun san dalilin da yasa maza suke riga mata mutuwa kuwa? Ba tare da ɓata lokaci ba, wasu manyan professors da doktoci sun gano da cewa maza fa suna riga mata mutuwa a halin yanzu. Ba su tsaya nan ba, sai da suka gano dalilan da yasa maza suke riga mata mutuwa. Ku biyo ni a hankali ku ji su. Abu na farko suka ce aiki mai hatsari da kuma aikin wahala. Idan sana'a ce, duk hatsarinta, duk wahalarta, namiji zai je ya nemo kuɗi domin ya kawo matarsa ta ci abinci. Alal misali, idan kuna tare da mata da yawa aka ga maciji, haka za a ce kai ka je ka shi, kai ne namiji. Na biyu, stress, high blood pressure, ciwukan zuciya. A society ɗinmu an cusa maza da cewa idan suna da matsala su haɗe ta kada su faɗa. Idan matsalar duniya ta maka waya, ka zo ka ɓara baki kana kuka, haka za a zo ana ce maka kai namiji da Allah ka rufe baki. Kun ga kenan ana cewa mace za ta iya fita amayar da nata matsalar, namiji kuma ya haɗiye tashi. Wanda kuma hakan yana affecting lafiyar maza. Na gaba, kurɓe-kurɓe da kuma shaye-shaye. Bincike ya nuna cewa maza sun fi mata shaye-shaye. Kuma ko a cikin kwalin sigari za ka ga an rubuta cewa masu shan sigari za su mutu da wuri. Kafin uwa uba a koma kan giya. Sai na gaba, pressure akan su kawo a ci. Wasu matan za ku ga a zalzali mazajen su sai an siya musu abubuwa masu tsada, kuma mazajen ba su da hali. Wani za ku ga saurayin ko shekara 20 bai ba, shi yake ciyar da gidansu baki ɗaya. Abokina, idan ba za ka iya ba kuma menene ka ce ba za ka iya ba, rayuwarka ta fi komai muhimmanci. Sai na gaba, rashin zuwa asibiti. Zazzaɓi yana damun ka, ciwon kai yana damun ka, ka ƙi tafiya asibiti. Shi yasa idan ka je asibiti za ka ga mata sun cika shi fal. To wallahi ku dinga zuwa asibiti. Shin kun yarda da cewa maza suna riga mata mutuwa? Shin kun yarda da dalilan da suka kawo? Shin a marayun da ke kusa da kai ko a unguwarku, waɗanda suka rasa mahaifi ko mahaifiya wanne ne suka fi yawa? Da hanyoyin da za ku bi wajen inganta lafiyar ku. Allah ya sa mu dace.